Okay, bari mu yi bayani akan wannan moving average indicator ɗin a zahiri ku gani. Kamar yadda na faɗa a can cewa moving average indicator yana ɗauko past price action ne sai ya averaging wannan price ɗin. So bari mu kalla misali yanzu. Let's say we have wani coin da muke so mu trading, sai muke so mu gano average price ɗin shi. Yadda abin ke gudana theoretically shine wannan software za ta ɗauki, let's say, time frame da muke choosing, let's say a hourly time frame ne. Sorry, we have hourly time frame. Wannan sunan coin ɗin kuma misali sai mu ce Notcoin ne. So Notcoin on hourly time frame. To misali yanzu, let's say starting by 4 o'clock, we have awa farko ta ƙarfe 4, ƙarfe 4, ƙarfe 5, ƙarfe 6, ƙarfe 7, misali ƙarfe 7. So let's say a ƙarfe 4, ƙarfe 5, ƙarfe 6, ƙarfe 7. So let's say a ƙarfe 4 Notcoin an siyar da shi ne a ₦10 a ƙarfe 4. Ma'ana from ƙarfe 3 zuwa ƙarfe 4, price da aka yi trading Notcoin shine ₦10. Opening da closing ɗin shi a ₦10 ne. Let's say a ƙarfe 5 kuma an sayar da shi a ₦11, ƙarfe 6 an sayar da shi a ₦8, a ƙarfe 7 kuma an sayar da shi a naira, let's say, 10. Wannan shine price da abinda yanayin prices da Notcoin yayi undergoing a cikin waɗannan awannin. So yanzu let's say sai a ce maka find, sai mu ce misali yanzu in software sai mu ce misali muna neman 3 hours moving average, 3 hours moving average. So yanzu misali sai mu ce software mun kunna, mun je mun yi selecting 3, sai muka ce 3 hours moving average muke nema. So abinda za ta yi shine biyar, ƙarfe 6, ƙarfe 7, wannan awannin sai ta ce misali 11 plus 8 plus 10. Abin da ya bayar sai ta dividing din shi by wannan abin da muka bayar. Za ta ce misali 11 plus 8 zai bada 19, plus 10 zai bada 29. So idan muka ɗauka yana summing wannan abin, sai dividing din 29 divided by 3, so zai bada misali about 9.1 abu. So in ya bada wannan shi kaga zai ba mu misali 9 point wani abu. Misali a nan gurin, misali let's say 9.9.3, misali assuming 9.3. So 9.3 shine abin da zai ba mu. So kaga yanzu mun samo average price na Notcoin a awa 3. So mun samo 3 hours moving average. So shi a kasuwa baya bamu wannan average price din in a numbers. Abin da yake ba mu shine zai fitar mana da wannan layin a jikin price action. So instead of ya ba mu shi a number, zai ba mu shi ne a wannan layin, zai ba mu shi ne in the form of smooth line ne zai bayyana akan product mu. So muna selecting, zamu iya selecting, misali zamu iya cewa muna neman 20 hours moving average, ko kuma misali zamu iya yin na daily. In zamu yi na daily, misali abin da zamu yi shine a nan gurin instead of hourly sai mu ce misali daily. So a nan daily product ɗin da muke wannan shine Notcoin. So sai mu nemo moving average. So yanzu abin da zamu yi a nan gurin, abin da zamu yi shine a nan gurin instead of hourly sai mu ce misali daily. So a nan daily product ɗin da muke wannan shine Notcoin. So sai mu nemo moving average. So yanzu abin da zamu yi a nan gurin instead of hour sai mu ce misali takwas, ranar 8 ga wata, 9 ga wata, 10 ga wata, 11 ga wata. So nawa nawa aka yi trading wannan Notcoin ɗin a wannan ranakun? Ranar 8 ga wata, ranar 9 ga wata, ranar 10 ga wata, ranar 11 ga wata. Abin da aka trading Notcoin a ranar 8 ga wata shine an yi trading ɗin shi a ₦30. A 10 ga wata an yi trading ɗin shi a ₦40. A 11 ga wata an yi trading ɗin shi a ₦10. A 12 ga wata an yi trading ɗin shi a ₦50. So yanzu misali sai mu assuming za a ce misali muna neman 200 daily moving average a wannan Notcoin ɗin. So in ya je zai ɗauki wa'annan product ɗin, idan sun kai guda 200 zai ɗauko ya mana summing ɗinsu, sai ya dividing ɗinsu by wannan 200 ɗin da muka bashi. Abin da ya ba mu zai ba mu shine ba a number ba, a'a, zai fitar mana da shi ne as a smooth line akan wannan kan price action ɗin namu. So wannan shine kusan bayanin yadda abin yake gudana behind the scene. So kai you don't need to know all of wayannan abubuwan, baka buƙatar ka san su ko kuma kai haddace formulan ko wani abu. Software za ta maka duk wannan aikin da kanta. Kawai kai abin da kake buƙata shine za ka shiga cikin wannan software sai ka bata input ɗin. Misali zan iya shiga cikin software sai in ce mata ina neman, zan rubuta input ɗin cewa 20, 200, 500, 100, duk abin da nake so shi zan saka. Software da kanta za ta min wannan calculation din. Kawai abin da za ta fitar min shi ne za ta fitar min da wannan zara wanda da shi ne zan yi wannan abubuwan da na lissafa a can gurin. Shine zan yi nemo trend, up trend ne ko down trend, short term, long term ko medium term. Sannan zan iya amfani da shi wajen nemo dynamic support and resistance. Sannan zan iya amfani da shi wajen nemo entry ta hanyar amfani da golden cross ko kuma death cross. So wannan shine a taƙaice. Bari mu kalla yadda wannan moving average yake gudana a cikin software Trading View.